Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau Litinin, muna 23 ga watan Jumada Akhir, hijira fiye halitta daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya daidai da ranar 7 ga watan Janairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu a jihar Agadez, inda daga nashi waje gwamnan jihar Agadez, Janar Brigadier Ibrahim Mai Isa, ya jagoranci wani kayataccen taro da aka shirya a jami'a ta wato ta ƙasa jihar Agadez, wanda kuma domin karrama wasu daga cikin maye malamai ƙwararru na jami'a da za su gudanar da wato lecture ko kuma conference. An karrama su ne ta hanyar sa musu rigar tan wato ta karramawa cewa da toge. Abokan aikin mu na jihar Agadez, musamman ma Ibrahim Sumaila da kuma Sulai Muhammadu Dodo, sai kuma da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Kamannin wannan taro shine na farko da aka gudanar a nan garin Agadas na tabbatar da irin dogon ilimi mai zurfi da binciken kimiyya da sauye-sauye da Allah ya hore ma waɗannan malaman jami'ar ta Agadas, waɗanda ke su ne shahararrun masu muhawara sanannu da Arzika Metra Arzika Amma, rector na University ta Agadas, da Metra Ali Ado, wato mataimakin rector a nan jami'a Agadas, su ne aka karrama yayin da aka sanya musu wato kayayyaki nasu, wato masu sunan toge a turanci, a kan al'adun bikin a nan ƙasar mu ta Nijar da ya shahi jami'o'in ilimi na kimiyya da bincike. Bikin na yau na nuna wato yewal waɗannan malaman na jami'ar ta Agadas a cikin aikinsu. A lokacin haka nan ne ministan ilimi mai zurfi da binciken kimiyya da sauye-sauye, Professor Mahmudu Sule, wato ya ba ma yanda a tarihin al'adun kamannin wannan bikin na jami'ar ƙasar mu ta Nijar aka tsara shi a nan Agadas, kamin ya isar musu da saƙon gaisuwa na shugaban kasa, shugaban CNSP Jean de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma Prime Minister mai girma Ali Muhammad Lamine Zeine. Nan nema a wurin wannan bikin aka nada mataimakansu guda uku, da cewa maitre assistant a wurin wannan ajin akwai wato Abdullahi Umaru Makau da kuma Sani Abdulwahid, sannan kuma ya gaya Ya'u. Wato da aka gudanar da wannan bukin akai-akai a cikin wannan jiha ta Agadas, babbar da'ira ta Ayir.
Har yanzu dai a jihar Agadez, inda gwamnan jihar Agadez, Janar Brigadier Ibrahim Isa, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya, suka jagoranci wani ƙayataccen taro da aka shirya a birnin Agadez, wannan kuma domin kula danƙon zumuntaka zuwa ga al'umma na jihar Agadez, yayin wani rangadin wato da ƙungiyar tanta Jeunesse Nigerian Debout, cewa da matasan Nijar ku tashi, wadda ke ƙarƙashin jagorancin Mamman Sani Mai Goshi, suka je domin wayar da kan al'umma, musamman ma akan aniyar da Mamman Sani Mai Goshi ya ɗauka na ganin cewa zai zagaye wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma domin wato gudanar da taron gangami da zumar wayar da kan al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar don ba da haɗin kai zuwa ga majalisar keton ƙasa ta CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar keton ƙasa ta CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. Abokan aikin mu na jihar Agadez, musamman ma Ibrahim Sumaila da Bashir Haruna, sun halarci wannan zaman. Ga ƙarin bayani suka aiko mana a cikin wannan rahoto.
Bayan dai tawagar ta ƙasa mai suna Jeunesse Nigerian Debout ta samu zagayawa a cikin santoci daban-daban na wannan gari na Agadas mai daraja game da wasahar Rassemblement des Patriotes, gamuwa ta 'yan ƙasa masu kishinta, wadda dama ce wato ta matasa na masu sha'anin kaɗe-kaɗe da raye-raye, hula da sojoji, su sheƙe ayarsu suna nisha'antar da jama'a wato akan zantuttuka da jawabai, kalamomi masu ma'ana da suka danganta da tahiya ta zamani ta gwagwarmaya ta neman 'yancin kan wannan ƙasar tamu ta Nijar, da kuma kakkau da manufofi na majalisar koli ta ceton ƙasa da CNSP da gwamnatin wucin gadi, wato na samun ƙasa mai cikakken 'yanci. Sani Mai Goshi na ɗaya daga cikin jagororin wannan tahiya ta matasa, wato Jeunesse Nigerian
Zagaye ne na zaburar da matasa. Abinda General Abdurrahman Tchiani ya yi da CNSP abu ne wanda aka yi shi saboda matasa, saboda ƙasar Nijar. Kuma ƙasar Nijar wane ne ke da ita? Matasa ne. Matasan nan muke so mu canza musu tunani, wancan tunanin da aka cusa musu, mugun tunanin nan muke so mu canza musu shi. Don saboda lokaci ne yayi wanda deja mun samu an kori Turawa nan ƙasar Nijar. Kenan yanzu matasa su ne kamata su ɗauki da san insu ga hannu, mine da san injin su ga hannu, rayuwar ƙasar Nijar ga hannunsu. Don saboda in babu matasa babu ƙasa, in babu matasa ba mu da gobe. Don ka shine yasa muka taho wurin wannan turne mu faɗakar da su a bisa kan abin da ya kamata. In kana tunani, a da matashi yana zamana a gida, ma'aifin shi yana can da gona yana aiki, ya je ya nomo ya kawo mashi ya zama ya ci dan saboda yana diplom. To wannan diplom ya ba ta dawa a ci ba. Tunani ne na Turawa aka sa musu. Wannan diplom din da matashin ya tashi ya je ya kama aikin da ma'aifin shi yake yi, wannan diplom din za ta sa ya juya ya sarrafa wannan ayyuka na gona da ma'aifin shi ke yi, ya maida su na zamani. Ka gani? To shine muke so matasa su bar ganin suna da diplom. Wannan diplom ba ita bace ba, su yi dogaro da kansu shine daidai. Kenan in za ka karatu, ka yi karatu bisa kan harakan noma da kiwo da sauransu, abinda zai kai ka gaba, wanda zai sa a ƙasar ka ta ginu, shine ya kamata. Mu bar bara, mu hita daga roƙo, mu bari ana ba mu taimako. Taimako ba alheri ba ne gare mu.
Agadez, General de Brigade Ibra Bulama Isa ya yi yabo a wajen tawagal waɗannan matasan, wato Jeunesse Nigerian Debout, bisa saƙonni masu ma'ana da suka isar da su wani suka danganta da manufofi na CNSP. Jama'a wato waɗanda aka sake kira a wajensu domin su ci gaba da kawo gudunmawarsu a zuba kuɗi.
Da Ibrahim Sumela da wannan rahoto. Kamar yadda masu iya magana kan cewa abu namu magana a kwaɓe mu, wanda bisa ga duka alamu a halin yanzu za a iya bayyana cewa wannan kafa mai albarka ta RTN, cewa da Télé Sahel da kuma Rediyo Muryar Sahel, suna ci gaba da samun karbuwa zuwa ga al'umma na wannan kasa ta ta Nijar, biyo bayan da aka gudanar da bincike musamman ma kan yadda al'umma ke tururuwa wajen kallon shirye-shirye wannan kafa mai albarka, kama daga labaru na sashen Hausa, Zabarmanci da Faransanci da sauran yarurrukan da ake gudanar da labarai a wannan kafa ta RTN. Akan haka ne abokan aikin mu na jihar Diffa, musamman ma Abdulrahman Bukari, ya jiyo mana ra'ayoyin wasu daga cikin wato al'umma na jihar Diffa kan yadda suke bayyana gamsuwarsu da fatansu akan wato wannan tasha ta RTN.
Kamfanin RTN na gidan rediyo da talabijin na ƙasa ta ga hanyar nashi kafofi na yada labarai waɗanda su ne Télé Sahel, Muryar Sahel da kuma gidajen rediyo na jihohi. A halin yanzu dai na biyan bukatun aksarin 'yan Nijar ta ga hanyar nashi shirye-shirye masu fa'idar gaske.
Muna kallon labaru akai akai, duk labaru da aka buɗe tele muna shuraren shi, tunda labaru na 20h30 baya barin mu, labaru na Hausa baya barin mu. Wanda yake jin Zabarmanci zai tsaya shurare labaru na Zabarmanci. A yare duka da ake nan cikin ƙasar mu na Nijar, wallahi tallahi yanzu dai mutane sun ba ma radio na Nijar mahimmanci, kuma da Télé Sahel sun ba su mahimmanci. Ana shuraren ku kai akai, kuma ana kallon tele ba za fa muna bin ku sau da kafa.
To a yanzu vraiment alhamdulillah, mun Allah godiya da Allah ya kamu lokaci yanzu ne ya zamanto na kishin ƙasa. Tun da ka san a lokacin da wannan kowa sani, ba nan Difa kawai ba, duka Nijar muna kallon radio da talabijin na ƙasashen waje. Dalilin shine ya zamanto labarin da ake ba da tun an kai misali yau ko a jawabi da aka fara a cikin shugaban kasa iya jawabi tsakanin harshe na namu na kasa kenan. Wani abu sabon abu ne wanda Muryar Sahel da Télé Sahel suka ba suka aka da shi da kuma yanayin da tahiya kenan. Yanzu ga ana deba, wanda deban nan iya ba mu labari na abubuwan da ake a cikin ƙasa, na abubuwan da a da wanda mu talaka mu sani ba. Yanzu ga dalilin da ba da ake mun sani. Kuma ga shi wannan an zuba mutane a wani muna da labari a duk jihohi suke, an kai mutane masu hazaƙa wanda suna aiki, suna ba da labarai kala-kala wanda ya zama to talaka ya sani. Kenan kishin ƙasan wannan An samu a ranmu, kuma shine sa yau alhamdulillah mu 'yan jihar Difa da 'yan Nijar gaba ɗaya hankalin mu dai ya koma bizan Télé Sahel dan mu je mu ƙasar mu yake wakana, ƙasar mu me aka mata, mene mu 'yan ƙasan ba da goyon ba mu za mu yi kenan. Hankalin mu ya koma bizan Sahel ba dare ba rana wannan.
Tun da aka yi mulki mun gani gaskiya yanzu sun sake komai da komai, sun sake program kinsu, duk abin da suke yanzu abubuwa ne na ci gaban ƙasa, abubuwa ne na waye mai ƙasa kai, abubuwa ne na sa patriotism ga 'yan ƙasa. Kenan wannan abun gaskiya muna yaba da shi, kuma mun gani musamman mahawarori daban-daban da suke shirya saman maudu'ai masu muhimmanci da suke ɗauka. Gaskiya muna yaba musu wannan, kuma muna fata su ci gaba da yin wannan. Amma in suna yi wannan, insha Allah za su riƙe masu bibiyan su.
Télé Sahel, Muryar Sahel da kuma gidajen rediyo na jihohi sun nuna da cewa a halin yanzu na 'yan ƙasa ne kuma zaman su suke, a musamman ma a wannan lokaci da ƙasar mu ke tafiyar da wannan kokowa ta neman 'yanci.
Ba shakka, kamar yadda masu iya magana kan cewa yabon gwani ya zama dole, kuma dole ne a ce ma mijin iya baba. Ku ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka ta RTN da za mu ci gaba mu ma da kawo muku labarai masu kayatarwa game da shirye-shirye domin wato wannan yanayin da muke ciki na labusani wato zancen ƙasa. Idan mun je a jihar Dosso, musamman ma a gundumar Gaya, inda daga nashi waje shugaban gundumar Gaya, Leftana Bure Musaini, ya jagoranci karrama wasu daga cikin 'yan wasa musamman ma na taekwondo cewa da Club Show de Gaya, wanda suka yi abu a zo a gani musamman ma kan lashe kohi da suka yi a wasar wato taekwondo da aka gudanar ta jiha da wato ƙungiyar league ta jihar Dosso ta shirya. Wannan kuma sun lashe tukunci iri daban-daban, musamman ma wato medai kusan huɗu tare da kohi na karrama su. Abokan aikin mu na jihar Dosso sun jo mana karin bayani ta bakin shugabannin wannan taekwondo na wato Club Show de Gaya, ga abin da yake cewa.
Club Show Gaya ta yi kwambala na jihar na Doso. Kwambalan da aka yi, Allah ya sa sun ci galaba, sun samu medayi na zinariya guda huɗu, medayi na azurfa guda da babban cup. To kenan préfet ya ce alheri ne gare shi bayan takobi cikin sati guda ko lokaci guda Allah sa kuma wanga club ta kawo wanga alheri. Don gaisuwa ne vraiment ga wanda suke kama musu, musamman ma colonel na Duwan da yana tallahi yana kawo nashi gudunmuwa.
Idan mun je a jihar Damagaram, inda daga nashi waje shugaban mashawarta na birnin Damagaram cewa da Ahmadu Hassan ya gudanar da wata ziyarar gane da ido a nan makarantar wato CSP Laminu Usman Dauda, wadda wani asalin ƙasar Nijar da ke zaune Almani ya girka domin taimaka ma al'umma na wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma don yaƙi da jahilci. Ahmadu Hassan dai ya je ne domin ganin yadda ake tafiyar da harkokin wannan makarantar da kuma ƙarfafa musu akan wannan shirin da wato jagoran wannan makarantar ya yi na taimaka ma gwamnatin wannan kasa ta ta Nijar. Daraktan mu na jihar RTN, Alhaji Kasim Mutari, na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Daga dai ɗan ƙaramin aji da ake kira da suna wato CE na makarantun firamare har zawa abin da ya shafi makarantun firamaren, sannan kwaleji da kuma matsayin lise a hali yanzu. Wannan makaranta da ake kira da suna Complexe Scolaire Privé wato Laminu Usman Dauda, wani bawan Allah na nan cikin wato jihar Damagaram, dan asalin wato wannan jiha da ke zamne a ƙasar Jamus, wato ƙasar Almanya, shine Allah ya ba dama ya ba kuma husa'ar kirkiro da wato wannan makaranta don bunƙasa sha'anin ilimi a cikin jihar mu da kuma ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Bayan ma wato wannan makarantu daga ajin firamare har zuwa lise, a yau makarantar tubarkalla akwai hanyoyi na bunƙasa wato sana'ar hannu, santar daban-daban inda ake koyar da wato matasa bisa kan sha'anin wutar lantarki, ko aikin kafinta, ko aikin kere-kere, ko aikin wato abin da ya shafi na ɗiya mata, wato sake-sake da ɗumke-ɗumke da dai makamantansu. Bayan haka ita dai wato wannan makaranta tubarkalla yanzu haka tana da wato ɗakin asibiti inda ake kulawa da lafiyar dukkan waɗannan ɗalibai. Bayan haka a wannan makaranta ya ɗauki nauyin ba ɗalibai karin safe da abincin rana, haka kuma da abincin dare. Alamar tabbatar da cewa an ɗauki dukkan ƙwararren matakan da ya kamata don bunƙasa sha'anin ilimi a cikin ita wannan makaranta, hanya mafi yala domin samun ci gaba cikin ikon Allah.
Ilimi lantarkin duniya, ilimi ita ce hanya mafi ala ta samun ci gaban kowace ƙasa. Laminu Usman Dauda, wanda Allah ya ba damar girka wannan makaranta, ya gane haka, domin ya yi ɗauki alkawalin kawo tashi gudunmuwa kusan kokowar da magabatan ƙasar nan suke yi don ci gaban sha'anin ilimi. Misali mai ƙayatarwa, bana komawa makaranta an yi shi cikin tsanaki da fahimtar juna ba tare da wani dogon latti ba. Wannan kuwa dangance da irin ƙwararrun matakan da shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da firaministan ƙasar mu Ali Lamine Zeine suka ɗauka don ƙarfafa wannan sha'anin ilimi. Laminu Dauda Usman ya gane haka, don haka yake ci gaba da limka wato wannan kuzari na taimaka ma kannin shi, ɗiyan shi, waɗannan wato matasa da ke neman wannan sha'anin ilimi ko kuma sha'anin bunƙasa sana'ar hannu a cikin ita wannan jiha. Abin da ya kamata a riƙe, dukkan waɗannan abubuwa, ka kama daga ba da ilimin, kayan ɗalibai, zuwa abincin da ake musu dare da rana, kyauta ne ruwan Allah, ba a biyan ko anini. Abin da ya faranta ran magabata ma na jihar Damagaram kenan. Shi yasa a jiya shugaban majalisar mashawarta na jihar Damagaram, Amadu Hassan, ya sallama ma wato wannan makaranta, inda ɗaya bayan ɗaya ya zagaya dukkan abin da ya shafi waɗannan ajujuwa da kuma yadda ake gudanar da santar-santar na masu sana'ar hannu wato daban-daban. Abin ya ƙayatar da shi ƙwarai da gaske. Don haka ma shugaban majalisar mashawarta na jihar Damagaram, Amadu Hassan, ya kawo safifiyar guda ga Laminu Usman Dauda da dukkan waɗanda ke kawo tasu gudunmuwa don ci gaban wannan makaranta. Ya ce yana fatan dukkan waɗanda Allah hore ma abin hannunsu, ka kama daga nan cikin ƙasar mu har ma wato zuwa ƙasashen waje, diaspora, yana da kyau su yi koyi da irin wannan kyakkyawan misali don bunƙasa sha'anin ilimi a ƙasar nan tamu. Daga nashi wajen, Malam Laminu Usman Dauda ya ce bai san irin kalmomin da zai unhani da su ba domin godiya ga shugaban majalisar mashawarta na jihar Damagaram, wanda Allah ba ikon zuwa wato wannan makaranta kuma ya ƙarfafa ma ɗalibai da sauran mushina gwiwa bisa kan bunƙasar wato wannan ilimi, dan ilimi shine lantarkin duniya, ilimi shine ci gaban kowace ƙasa, ba nafiyar Afirka ba, kai dukkan ma faɗin duniya. Bayan wato wannan sabga, mu sanar da ku cewar ita dai wato wannan makaranta, bayan abin da ya shafi kuma likita inda ake ɗaukar nauyin ɗalibai ko da wata rashin laya ta samu, akwai wata jaren da aka buɗe wurin tafiyar wato da ayyukan noman rani, alamar tabbatar da cewa nan ma yana shaƙe da zuciyar ganin an samu ƙarfafa wato sha'anin abinci, magana da ke shaƙe a zuciyar magabatan ƙasar nan tamu a tsawon gaba, shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma firaministan ƙasar mu Ali Lamin Muhammad Zain. A taƙaice dai an kammala wato wannan sabga tare da farin ciki da fahimtar juna, tare da girgiza ma wato wannan bawan Allah damtse, kuma Allah hore mishi ya ci gaba da irin wannan aiki na alheri, ba nan Damagaram ba, a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan.
To madalla, masu kalmar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauka kenan a cikin shirinmu na yau Lahadi, sai kuma gobe Litinin da yardan mai duka Hajjiya na Zainabu Ahmadu za ta zo ɗauke da su labarai fula. Amma a halin yanzu, a madadin lahira abokan aiki wayanda suka dafa muka gabatar muku da wani shirin, musamman ma Safiya Ibrahim da ta haɗa hotunan, ni da na shirya na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'ibu Jibala da Bagi, nake fata Allah mai kwame komi ya sake sada da alherinsa. Asuba ta gari daga nan Télé Sahel. Assalamu alaikum.